Assalamu alaikum masoyanmu masu bibiyan wannan gidan TV namu mai suna Amana Hausa TV. Kamar har kullum mu muke kawo muku daɗaɗɗen labarai masu wa'azantarwa, nishaɗantarwa da faɗakartarwa. Kamar yadda kuka saba, ku danna mana subscribing, kana ku danna mana ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗaura sabon aikinmu za ku same shi cikin sauƙi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku kalli yadda mata suke lalata tsakaninsu ta hanyar maɗigo. Duniya ta lalace, wai mace ce take neman mace 'yar uwarta da lalata. Abun ya ci tura ya kai intaha, wanda da yawan mata yanzu abubuwan da suke yi tsakaninsu kenan. A inda za ka ga mace da mace 'yar uwarta wai suna soyayya. A dai kwanakin baya ne muka samu labarin cewa wasu ƙasashe na yankin Turawa sun ba da daman wai mace za ta auri mace 'yar uwarta, namiji ma zai iya auren namiji ɗan uwansa. Subhanallahi! Wannan lamari ya ƙazanta, ya lalace. Iyaye, sai ku hankalta, ku kula da 'ya'yanku. Rashin kulawar shi yake janyowa ka ga yarinya ta shiga wani yanayi sakamakon haɗuwa da irin ƙawaye na banza. Wannan lamarin dai sai ƙara haɓaka yake yi, ya zama kamar ruwan dare gama duniya. A inda za ka ga budurwa ta kai budurwa, sai ka ganta da ƙawarta tsaleliyar budurwa ita ma, amma wai suna soyayya. A maimakon a yi soyayya tsakanin mace da namiji, wai aka koma soyayya.
Za ka ga alamomi masu yawa a tare da su wanda suke gane juna a tsakaninsu. Akwai alama da suke sanyawa ta sarƙa a ƙafa, akwai alama da suke sanyawa ta haƙori a baki, akwai alama ta zobe da suke sanyawa a babban ɗan yatsan hannunsu, akwai alama ta zobe da suke sanyawa a babban ɗan yatsa ta ƙafarsu, akwai alama da suke sanyawa a hannunsu, akwai alama da suke yi ta rungumar junansu, akwai alama da suke yi ta yadda suke gane junansu. Wannan al'amarin ya ƙazanta. Iyaye maza da mata, sai ku hankalta, ku kula da 'ya'yanku, ku kula da irin ƙawayen da 'ya'yanku suke mu'amala da su, domin gudun faɗawa a wannan mummunan ɗabi'a da ke faruwa a wannan zamanin. Iyaye, ku zage dantse gurin gyara tarbiyyar 'ya'yanku, domin idan kuka dage ne gurin tarbiyyar 'ya'yanku, Allah sai ya taimake ku. Allah ya shirye mu, ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Kar ku manta kuna tare da Amana Hausa TV. Ku danna mana subscribing, kana ku danna mana ƙararrawa, yadda da zarar mun ɗaura sabon aikinmu za ku same shi cikin sauƙi. Mun gode.